Baba Suda, Sarkin Labari.
Allah ya ƙara min lafiya, Allah ya bani ikon riƙe yaran nan.
Allahu Akbar. Muryar matan nan da ta haifi 'ya'ya biyar kenan kafin ta amsa kiran mahaliccinmu. Sai dai kafin ta rasu ta bayyana wani buri da take da shi akan 'ya'yan nata biyar da ta haifa.
Allah ka bani abin da zan wannan ɗin makarantar su, ni ina son karatun yara.
Fatan Allah zai cika mata burin nata. Yayin da wannan mata ta rasa ranta jim kaɗan bayan haihuwar 'yan biyar, sai gashi su kuma wasu matan kamo su aka yi a wajen yawon tazibar.
Wasu da ba san annabi ya faku ba da gama azumi, maimakon su dinga addu'a ma azumin da aka yi Allah ya karɓa ko bai karɓa ba, a sun fitsare kafa su har sun tafi wani taplika.
Kayya, daga jihar Zamfara kuwa wasu 'yan ta'addan ne suka shiga hannu bayan sun saci wata mata da 'ya'yanta. A daren Laraban nan ne dai zafi ya tsananta a wasu yankunan, har ma kuma wasu suka dinga diriri cewa saboda tsabar yawaitarsa. To malamai dai sun ce ba diriri cewa ya kamata a yi ba.
Sanda aka ji gari yayi zafi, to yanayin wutar jahannama ce kamar inda ya tabbata aka buɗe take shan iska. Da haka sai mu sani akwai wani guri da Allah ya tanada don wutar jahannama wanda zai sanya bayan bijirarru a ciki, sai mutum ya ɗau izina ya gyara halayensa.
Muna kuma tafa da fanninmu na ku dai kawai ku biyo mu don jin yadda za ta wakana idan muka shiga cikin shirin. Mai saruwa, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannan mu da sake haɗuwa cikin wani sabon shirin na Baba Suda.
Sarkin Labari.
Wanda ke ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, har ma da zurfafa bincike kan batutuwan da suka shafi al'umma. Ni dai, sunana Abubakar Sabo, kuma da yardar Allah ni zan jagoranci gabatar da shirin na wannan lokaci. Kafin kuma mu shiga cikinsa, za mu fara da labarai a takaici.
Hukumar Hisba ta jihar Kano ta musanta labarin da wasu suke yadawa cewar ta kama shugaban wata karamar hukuma da wasu makusantansa suna aikata badala a wani otal a jihar, kamar yadda mataimakin babban kwamandan hukumar Dr. Mujahideen Aminuddin Abubakar ya bayyana a ranar Alhamis. A nan kuma shugaban karamar hukumar Tsanyawa Abdullahi Ishaq ya dakatar da sakataren hukumar Hisba na yankin Aliyu M Sani Nasarawa kan zargin samun sa da hannu a hulɗa da wasu mutane da ba sa aiki tare da gwamnatin jihar Kano da kuma shiga ayyukan da ba su dace ba. Ita kuwa wata babbar kotun tarayya da ke Abuja ta bayar da umarnin kama tsohon ministan ayyuka na musamman kuma shugaban jam'iyyar PDP Tanimu Turaki SAN bayan yaƙi halartar zaman kotu da aka shirya gurfanar da shi. A hannu guda kuwa jam'iyyar PDP ɓangaren Tanimu Turaki ta bayyana cewa rashin adalci da rashin da'a ne ga jam'iyyar ta goyi bayan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a zaɓen shekarar 2027. Zainab Abdulkadir Shu'aibu daga sashen labarai.
Sannu da ƙoƙari mai karatun labarai. Daga karatun labaran ne kuma sai mu je ga ra'ayin da kuka turo mana kan jigon rahotannin shirinmu da ya gabata, wanda ya duba kan yadda aka gano cewa da yawa daga cikin amaren bayan sallar nan ba su yi kwalle sallah ba, don haka wasu daga cikin ƙawayensu sun ce su yi haƙuri ba za su yi musu anko ba, kwalle sallah ta cinye kuɗin, sai dai saka musu waɗanda suka sa a bikin sallah tare da jakadiya Khadija Rabi Indabawa.
Za mu fara da saƙon Muhammad Basiru Lautai Bunkure da yake cewa Baba Suda, ai ka san harkar kuɗin da yawa su ma sun fara ganewa Allah ɗaya ne, yanzu ka san samari gudu suke sai bayan sallah. Saƙon Umar Skora Kura cewa yake gaskiya ya kamata mazauna mu yi kukan kura mu rinka ba su kuɗi domin su yi anko da ɗinkin sallah, wannan ita ce maganar gaskiya. Khalifa Yaro Kura shi ma saƙon ta cewa yake haba Baba Suda, in dai da fahimtar juna a tsakani wata rana za a yi musu kyautar bazata, mu dai Allah ya nuna mana sallah ta baɗi domin ta bana ta wuce. Sakon Hamisu Shuwa ɗan bagina cewa yake to Baba Suda, ni dai shawara ta kasu sa damuwa a ransu, komai mai wucewa ne, Allah zai ba su wanda zai riƙa siya musu komai na kayan sallah. Sakon Mansun Sani yake cewa to Suda, menene a ciki? Alhamdulillahi tunda an ɗaura aure lami lafiya, kwalliya ta yi a gidan mijinta mana.
Ga inda za a gani a yaba ta ta samu lada. Muna addu'a Allah ya zaunar da kowa lafiya da iyalinsa. Sakon Sa'adatu Sunusi ta ce, Baba Suda, saboda maganin 'yan sa ido ne, yanzu sai a binciko hoton sallah a duba na bikinka a rinka cewa ai maimaicin kaya ne. Da saƙon Ɗayyabu Tela ɗan Goro za mu karkare inda yake cewa, tabɗi jam, ai 'yan matan bana ba harka, gari yayi zafi kenan, ankon bikin ƙawaye bana ba zai samu ba. Allah ya kyauta.
An gai da Khadija. Jigon rahotannin shirin na wannan lokaci zai duba ne kan yadda Allah Maɗaukakin Sarki kuma gwanin hikima buwaye gagar misali ya nuna ikonsa a daren Laraban nan, inda a wasu wuraren aka samu saukar zafi mai yawa a daren na Laraba, har ta kai jallin al'umma da dama sun shiga neman abin da za su sanyi-sanyi ta kowanne hali. Masu ɗauko mafici na yi tare da su da 'ya'yansu, sai ka ce wasu sarakai. Haka zalika masu kunna fanka su ma na yi, wasu kuma da basu kwanta da inji ba aka fara tunanin tayar da inji duk dai don a ji sauƙin zafin. Wasu kuwa ruwa suka nema da su da 'ya'yansu suka fara watsawa, sai ka ce wasu kifaye. Duk da cewa a wasu yankunan ana fama da matsananciyar wahalar ruwa, sai dai masu watsa ruwan ba su ga haka ba, sun gwammace a watsa ɗin da safe a nemi wani. Wato dai zafi ya zafi, abin da bai fiye faruwa ba, katsam sai gashi a dare ɗaya, lamarin Allah kenan wanda ya fi da haka. Kan hakan ne jakadan Suda Hassan Mamuda Ya'u ya jiyo mana ta bakin wasu daga cikin al'ummar gari kan ya suka tsinci kansu a daren na Laraban nan da zafin ya yawaita.
Gaskiya dai je ba abin da za mu ci sai dai godiya, domin gaskiya an yi zafi a garuruwa sosai da sosai. Don idan ka duba gashi an samu lapses na rashin wutan NEPA, sannan kuma gagarin ya yi zafi sosai da sosai. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu wuce lafiya wannan yanayi, duba dai da komai yanayi ne.
Eh, gaskiya dai kam alhamdulillah, jiya an yi zafi. Dan tun da zafin nan ya fara ma ba a kamar na jiya ba, bacci mutum ya kasa. Kana ta fama da mahuci, ga NEPA ba a samun wuta.
Wallahi jiya dai zafi, alhamdulillah, mun gode Allah, zafi an sha shi. Yan wuta dai da za su taimaka su dinga kawo mana.
Kasancewar tsananin zafin na iya taɓa lafiyar al'umma, hakan ya sa jakadan Suda Abdulkadir Muhammad Tukuntawa ya taɓin alli da ɗaya daga cikin masana muhalli don jin irin matakin da ya kamata a ce al'umma sun ɗauka idan hakan ta sake faruwa.
Sunana Dr. Nura Shehu daga tsangayar kimiyyar muhalli ta Jami'ar Tarayyar Dutsen jihar Jigawa. Of course muka gani tsakanin 'yan kwanakin nan, musamman bayan sallah zuwa yanzu, yanayi na zafi ya karu, kuma ana ta'allaka wannan zafi ne da wato abin da muke ce sauyin yanayi, wato climate change. Idan muka lura, cikin azumi an sami lokaci na wato sanyi, kusan tun daga azumi zuwa azumi yana 15, 20 an sami yanayi na sanyi. To amma kuma da towards ƙarshen azumi yanayin ya sake canza, aka sami yanayi na zafi, kuma aka samu much heat wave, most especially bayan sallah. So wannan yana daga cikin evidences na sauyin yanayi da muke gani, kuma wanda in most cases mun tabbatar cewa dan adam shi ke kawo sauyin yanayi. An fi so ya zama gida yana da yalwa, sannan kuma mukan encourage mutane su dasa bishiya. Ita bishiya tana da amfani a muhalli, most especially tana creating oxygen, sannan kuma tana sucking carbon dioxide. Duk inda aka samu yalwar bishiya a cikin unguwa, to mutane za su samu inuwa da za su fake idan rana ta yi kaifi, sannan kuma za a samu much oxygen, iska da za ta kewaya wanda mutane za su samu saukin wato yanayin zafi da ake ciki. So mukan encourage mutane lallai a dinga shuka bishiyoyi a cikin al'umma, wanda shi zai sa insha Allah duk lokacin da zafin yayi kaifi to za a samu saukin wato zafin a cikin al'umma.
To ko me ya kamata a ce al'umma sun yi idan an tsinci kai irin wannan yanayi da zafi ya tsananta? Tambayar kenan da jakadiyar Suda Aisha Ibrahim Abdul ta miƙa wa ɗaya daga cikin matasan maluma a nan Kano, Murtala Adam Jilawa, wanda ya ce kamata yi hankalin mai yankan kaba ya koma garna, wato dai al'umma a koma ga Allah.
A kamar yadda yan uwa suka sani, mu al'ummar musulmi komai da zai faru yana da ka'ida, yana da doka. Babu wani yanayi da yake kawo wani abu da kansa. Komai daga ya zo, Allah Subhanahu wa Ta'ala wanda yake mamallakin duniya da mutanen da suke cikinta shi yake yin komai. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa idan ishtadda al-har min fahi jahannam, idan zafi ya tsananta to daga tururin jahannama ne. Da haka sanda aka ji gari yayi zafi to yanayin wutar jahannama ce, kamar inda ya tabbata aka buɗe take shan iska.
Da haka sai mu sani akwai wani guri da Allah ya tanada don wutar jahannama wanda zai sanya bayan bijirarru a ciki. Sai mutum ya ɗau izina, ya gyara halayensa, ci gaba da koma zuwa ga Allah subhanahu wataala, ci gaba da ƙoƙarin bin Allah don mu samu mu tsira daga wancan tsananin zafi. Wannan zafin da aka ji da tsananin da aka ji duk daga cikin tururin jahannama ne. Da haka ba wani abu ne na yanayi ba, waɗanda ba su da imani su suke cewa yanayi ne yake kawo. Yanayi baya kawo komai da kansa, komai Allah ne yake kawo shi. Da haka sai mutum ya yi haƙuri, ya yi imani, ya haƙura, ya fawwala wa Allah subhanahu wataala, ci gaba da addu'a Allah ya sauƙaƙa mana. Da haka ba wani abu da za a ce mutum ya yi ba ce kawai sani akwai wata rana da za a sama mutum ɗungurungun cikin wannan azabar in bai ba Allah ba. Wannan shi ne a taƙaice. Allah subhanahu wataala ya kawo mana sauƙi, ya sauƙaƙa mana, Allah ya mana rahama.
To wannan dai shine jigon rahotannin shirin namu na wannan lokaci, wanda tuni muka ɗora shi a shafinmu na Facebook da Lafiyar Kano, har ma da kada Abdulkadir Muhammad Tukuntawa ya leƙa shafin, ga ma kaɗan daga cikin ra'ayin naku da tsakuro.
Cikin tarin ra'ayoyin da kuka tafka muhawara a kai na jigon rahotanninmu na wannan rana a shafinmu na Facebook da Lafiyar Kano, fara da ra'ayin kallabi tsakanin rauna Fatima Alkasim, wadda ta ce wallahi ina shan wahala ba su da dan yanzu haka ina gaban fanka. Yunusa Rabo Jajira ya ce subhanallah, lamarin sai addu'a, Allah da ya sa mu ga bayansa lafiya. Aminu Adam Malam Madori ya ce tabbas Baba su daji an yi zafi kuma ya kamata al'umma suna kwanciya a waje mai iska. Fadima Hausawa ta shigo da ra'ayinta da cewa ai sai dai mu gode wa Allah, Allah dai ya ba mu wucewa lafiya. Autar ummanta ta shigo da nata ra'ayin inda ta ce alhamdulillah, zafi kan akwai shi ga kuma rashin wutar lantarki, Allah ya ba mu wucewa lafiya. To amin autar ummanta. A waje nake kwanciya ta na sha iska ta tatacciya. A saƙon Usaini Labaran Mahmud. Mu karkare da karanto ra'ayin naku da ra'ayin Abba Dahiru Usman Bunkure Sabon Fegi, ya ce a wasu da abin da ya kamata mutum ya yi kafin kwanciya bacci shine ya tabbata ya sha ruwa mai sanyi, sannan ya yi wanka da ruwan rijiya mai sanyi. Wannan insha Allah hakan za a samu sauƙi. Ta muna godiya da shawararka Abba Dahiru.
Yanzu kuma sai batun matan nan da Allah subhanahu wata'ala ya azurta da kyautar 'ya'ya guda biyar a ranar Larabar da ta gabata, inda jim kaɗan bayan haihuwar tata ta ce ga ƙarin kunan, wato dai Allah ya mata rasuwa, Allah ya jiganta da gafara. Tuni dai aka yi jana'izar ta kamar yadda addinin musulunci ya tanada, duk da cewar kafin ta rasu gwamnatin jihar Kano ta sha alwashin tallafa mata tare da 'ya'yan da ta haifa, sai gashi Allah ya ɗauke ta, wato ta amsa kira.
Sunana Nabilisi Abubakar Kofar Na Isa, mai magana da yawun ma'aikatan lafiya ta jihar Kano. Lokacin da ta haifi wa'annan yara guda biyar muka samu labari, nan da nan da nan muka tafi da gaggawa zuwa wannan asibiti, muka tabbatar duk abin da ya kamata na kulawa gaggawa a bata. Mun kula da cewa shi mai gidan nata mutum ne mai karamar sana'a, direban adaidaita sahu ne, kuma adaidaita sahu ma ba nasa ba ne, ya karɓa abin da ake cewa haya purchase. To hakan ta sa gwamnati da ta fahimci haka sai ta ce to ta ɗauki nauyin kula da lafiyar ita matar da kuma su waɗannan jarirai guda biyar. Tun daga jiya aka ci gaba da kula da lafiyar su, aka tabbatar dukkan abin da ya kamata a yi wa macen da ta haihu take da buƙata a wannan lokaci da an yi mata a wannan lokaci, su ma kuma jariran da aka haifa alluran da ake da buƙata a yi musu duk aka tabbata an musu a wannan lokaci. To cikin ikon Allah a cikin daren wannan rana ƙarfe 2 ta koma ga mahaliccinta. To dama bayan ta haihu a lokacin da muka je asibiti, likitoci sun shaida mana cewa tana ta zubar da jini, saboda ba safai aka cika ganin mace ta haifi 'ya'ya biyar ba, wanda aka fi gani an fi ganin biyu zuwa uku, sai yawa ne shine yanzu muka ga biyar ɗin. To hakan ta sa ta ɗan wahala sosai kuma ta zubar da jini da yawa. To cikin ikon Allah ana ƙara mata wani jinin amma yana fita daga jikinta saboda wahalar da ta sha.
To fa kafin rasuwar tata ta yi wata magana a bar a duba a lokacin da take zantawa da jakadiyar Suda Khadija Rabi Indabawa, cewar ita fa tana son 'ya'yanta su yi karatu domin ita ma abociyar karatu ce.
Allah ya ƙara min lafiya, Allah ya bani ikon riƙe yaran nan, Allah ka bani ikon riƙe su, Allah ka bani abin da zan wannan ɗin makarantar su. Ni ina son karatun yara, ni dai a raina ina son karatun yara, Allah ya kuma ya bani lafiyar da zan riƙe su.
To dai akan batun haihuwar na 'ya'ya biyar mun yi taɓan alli da ƙwararren masanin lafiyar nan Malam Abdullahi Ismail Kwalwa, wanda cikin alhini ya magantu tare da ba da shawara kan yadda ya kamata a ce ana yi domin gujewa rasa rayukan mata a lokacin haihuwa.
Ba shakka wannan abu ne da akan samu lokaci-lokaci. Haihuwar yara da yawa da suka wuce uku ba abu ne wanda ake samun sa yau da kullum ba. Amma idan an samu ɗin kuma akan samu yakan zo da 'yan tangarɗa irin wa'annan. Yawanci in ana zuwa gun awo ɗin yanda ya kamata, akan tsaida rana ta inda za a yi abin da ake cewa elective CS, wato elective cesarean section, a yi mata aiki a zaro 'ya'yan lafiya ita lafiya. Da yawa a wasu gurare da aka samu ci gaban kiwon lafiya, irin wa'annan abubuwa ba ma a samun su, saboda da wuri ake ganowa a ware macen kuma a ɗaukar mata matakai inda ba za ta galabaita ba kuma ba za a rasa ta. Kuma wani abin mamakin shine yawanci irin wannan yana samun wayanda ba su da hali ne sosai, da kuma rashin halin abin da za a ci abinci zamanto jikin yana da ƙwari.
To Allah ya jikanta su kuma 'ya'yan Allah ya raya su bisa sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, da fatan kuma alƙawarin da gwamnati ta ɗauka za a cika. To yayin da wannan mata mai haihuwa ta riga mu gidan gaskiya, yanzu haka dai muƙaddashin babban kwamandan Hizba na jihar Kano, Dr. Mujahideen Aminuddin Abubakar, ya bayyana cewar shi ma zai ba da nasu tagomashin domin a fara kula da renon waɗannan jarirai guda biyar da mahaifiyarsu ta rasu. To muna addu'ar sauran al'umma da ita kanta gwamnati a haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen ganin cewar an taimaki waɗannan jarirai har zuwa cikar burin mahaifiyarsu da Allah ya karɓi rayuwarta, tunda dai kowa na haka ne. Yanzu kuma shirin zai saɓi zarce zuwa jihar Zamfara, inda 'yan sandan jihar ƙarƙashin jagorancin kwamishinan su CP Ibrahim Balaraba Mai Kaba suka sami nasarar kama wasu 'yan bindiga da ake zargi sun sace wata mata da 'ya'yanta guda shida. Bayanin hakan da yana ƙunshe cikin wata sanarwa da mai magana da yawun rundunar ta jihar Zamfara DSP Yazid Abubakar ya fitar. Lamarin da ya faru ne a gundumar Damba a ƙaramar hukumar Gusau. Sanarwa ta ce da samun labarin baturen 'yan sandan yankin ya tashi a tsaye tare da saka tawagar jami'ansa a gaba har sai da suka sami nasarar ceto waccan mata da 'ya'yanta shida tare da kama 'yan ta'addar. Muna addu'ar Allah ya ci gaba da bawa jami'an tsaronmu nasara wajen daƙile dukkan wani abu na ɓata gari, su kuma ɓata garin Allah shirya su. Daga jihar Zamfara bar kuma mu yi kwaneru zuwa jihar Kano, ba za ko mu tsaya ko ina ba sai gidan rediyon Dala da ke karɓar hukumar birni, inda za mu tafi kai tsaye ga jakada Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki, wanda shi ne zai kawo mana rahoton zazu ta cikin shirin Suda. Soron Ɗinki, gare ka.
Waiwayen bitar rahotannin 'yan zazun na wannan rana zai fara ne da rahoton ɗan zazu Yusuf na Daba Ismail dangane da yadda aka gurfanar da wata mata a gaban kotu bisa zargin yin banda da mushen shanu, wanda hakan ya sa wani mahauci ya ƙarin haske kan yadda al'umma za su gane ingantaccen nama.
Dan dai nama mai kyau ne, kana gani ne za ka gane. An kuma nama na mushi ne za ka gane shi a kwance yake gaba ɗaya, jini ya kume mai, jini ya kume mai.
To shi kuwa ɗan zazu Hassan Mamuda Ya'u dangane da yadda aka samu nasarar kama wasu matasa da ake zargin suna satar wayoyi, ciki har da matashin da ya ce ya yi satar wayoyin sama da guda 20 a sassan Kano daban-daban.
Gaskiya za mu iya kimanin mu shida haka.
Akalla wannan shine karo na nawa kuna wala Allah satar waya ana sayarwa?
Gaskiya ni har ga Allah ya da fara yi na ɗauka za su iya guda 20, amma ina fatan Allah da na tuba ba zan ƙara ba, alfarma annabi Muhammad.
Manya ko ƙanana ko dai mis ne?
Eh, akwai ƙananu akwai manya har ga Allah.
Kasancewar gashi ka ce za su kai 20, me kake yi da kuɗin in ka siyar?
Gaskiya in na samu wani zubin ina yin ɗinki, wani zubin kuma ina ci a cikina, wani zubin kuma sai dai in je in sha da su.
Domin kuma kawo muku rahoton yadda hukumar Hizba ta samu nasarar daƙile wani yunƙurin aikata baɗala da wasu matasa maza da mata suka yi gangamin shiryawa a wani waje na musamman, kamar yadda mataimakin babban kwamandan hukumar Hizbar kan al'amuran yau da kullum Dr. Mujahideen Aminuddin Abubakar ya ƙarin haske.
Wasu da ba san annabi a faku ba da gama azumi maimakon su dinga addu'a ma azumin da aka yi Allah ya karɓa ko bai karɓa ba, a sun fitsare kafa su har sun tafi wani Striplika Guest Palace wanda yake a Kurigan Sani, inda muka samu labari ana badala ana abin da bai kamata ba, wanda da can MD na Tourism Board har ya je ya rufe wajen, wanda ba mu samu kasa a gwiwa ba muka danna musu operation a wajen, inda muka samu mata wajen guda 11. Abin takaici wasu ma daga cikin su duk wanda age ne, wanda mun tattaro su wajen guda 10 mun kama ma har da manajan hotel Wanda insha Allah gobe za mu gurfanar da su wajen manta sabo.
To daga baya dai wannan al'amari ya sanya wasu yaɗa labarin ƙanzon kurege a shafukan sada zumunta da cewar hukumar Hizbar ta kama shugaban wata ƙaramar hukuma da makusantansa suna shuka baɗala a wani otal, lamarin da ya sa hukumar Hizbar ta bakin mataimakin babban kwamandan nata Dr. Mujahideen Aminuddin Abubakar ta musanta labarin da ake yaɗawa na ƙanzon kuregen.
Chairman ne local government ya je ya ga ana abin da bai kamata ba a swimming pool, ya sanar da hukumar Hisba, inda muka je muka yi da su muka kama su. Ba ya cewa aka an kama chairman ba ko chairman ya zama involved a ba, tsayawa aka aikin mai kyau wanda shi ma ya ba da gudunmawa wannan abu. Wannan doka ce da jihar Kano na cewa ƙananan yara under age ba a shiga ruwa ba, sannan ba za a shiga ruwa ana shaye-shaye ba ko ana kaɗe-kaɗe ko ana shan shisha ko kuma abubuwan maza da mata. Amma sai aka samu wanda idan sun ji labari ba sa tabbatarwa suke canja shi. Ka sani cewa duk abin da ka haɗa na shari wanda bai afku ba ka rubuta shi don ka samu shura ko don ka samu famous ko don ka samu trending, ka sani Allah zai tambaye ka. Kuma idan kana mutane sharri da kazafi, Allah ba zai baka ba.
To shi ma dai daraktan wayar da kan al'umma a hukumar ta Hizbar ya ce za su gudanar da bincike tare da ɗaukan tsatsauran matakin hukunci akan dukkanin waɗanda suka samu da yaɗa wannan labari na ƙanzon kurege.
Sunana Awwal Ado Sheshe. Idan muka kama muka tabbatar cewar akwai abin da yake an yi shi ne don ɓata hukumar Hizba suna ko kuma al'ummar jihar Kano, tabbas ba za mu bari ba, za mu ɗauki mataki na shari'a tare da mutum da muka kama.
To ƙarshen bitar rahotannin 'yan zazin na wannan rana kenan. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki, Baba Suda.
Daga rahoton 'yan zazin sai kuma fanninmu na tare da zakadiya Husna Suleiman Ɗanladi.
A wannan makon fannin namu na Tabɗi Jam ya yi duba ne akan kalmar nan ta ɗiwa. Kan hakan ne fannin namu ya zagaya cikin al'umman dan jin ko me ake nufi.
Ɗiwa. To gaskiya ni dai ban san me ɗiwa ba. Allah ban sani ba.
Ban san ɗiwa ba, sai tsiwa na sani.
Kurji ne yake wannan abu, ruwan kurji shine ɗiwa.
Ɗiwa aljani ko sheɗan.
Dr. Magaji Ahmad Gaya, malami ne a sashen koyar da Hausa a Jami'ar Northwest da ke nan Kano, ya yi mana ƙarin bayani.
Da aka ce ɗiwa ana nufin tamkar kamar ruwan kurji ko gyambo shine ɗiwa. Sannan kuma ɗiwa ɗin nan ana iya cewa akwai wata bishiya ce ita ma ana kiran da ɗiwa. Sannan kuma idan aka ce ɗiwa ana nufin wata irin ciyawa mai ƙarfi da ake yin zana ko asabari da ita. Ita ce ɗiwa. Sai kuma ɗaya ma'anar wadda ba mahallin shafi ɗin wannan gidan ba ne na faɗe ta a kai tsaye, wanda tana ɗaukar wata ma'ana ta daban.
To sai makon idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke da wani sabon maudu'in, amma fa ta fannin namu na Husna Suleiman Ɗanladi, Baba Suda.
Da fannin namu na Tabɗi Jan ne za mu gargare shirin na wannan lokaci a madadin dukkanin abokan aiki da suka tallafa shirin ya zo gare ku, musamman 'yan biyar sarakan Zazu, Tijjani da me sanya min idanu, Mizami Ibrahim ya kasai jagora, Zainab Abdulkadir Shaibu da tallafin Abdulkadir Muhammad Tukuntawa su ne suka sarrafa na'ura suka kuma sada da ku. Ni Abakar Sabo da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, da fatan za a ci gaba da kasancewa lafiya.